الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu kusa da nesa a faɗin duniya gaba ɗaya, barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka na Madaqatun Ruhiya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi darasi na 10 a wannan zama da muke magana akan wannan littafi mai albarka Madaqatun Ruhiya Ilmul Iman, wanda littafi ne da yake magana akan yaya mutum zai gyara zuciyarsa, ya mutum zai kyautata alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala don ya zauna lafiya, ya yi rayuwar duniya mai daɗi, ya je kuma lahira ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya rabbana Ubangiji tabaraka wa ta'ala, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka inganta mana rayuwar mu ta duniya, ka raba mu da wahala, ka raba mu da bakin ciki, ka raba mu da bacin rai, ka raba mu da damuwa. Ya Ubangiji ka kare mu da karewarka, ka raba mu da kin masu kiyayya, ka raba mu da hasada masu hasada, ka raba mu da bakin cikin masu bakin ciki. Allah ka dora mu akan alkhairi, ka raba mu da sharri. Allah ka sa mana kishin mu taimake wani, Allah ka sa mana kishin mu agaza wani. Allah Ubangiji ka sa mana kaunarka, ƙaunar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara mana wannan zuciyar, Allah ka gyara mana wannan zuciya. Yan uwa, idan za a iya tunawa a darasinmu na 9 na wannan littafi Mazaqatun Ruhiya, mun tattauna ne akan muhimmancin uzla. Al'uzla ana nufin mutum ya nisanci cakuɗa da mutane, ya lazimci gidansa, musamman a irin lokaci da duniya al'amura suka canja, fitintunu suka yawaita. Mutum ya zauna a gidansa, idan ya gama larurarsa ta rayuwa to ya koma gidansa cikin iyalinsa, shine fi masa alkhairi. Akwai fa'ida, akwai amfani dangane da wannan darasi da ya gabata gabaki ɗaya. Amfanin farko shine kullum bawa ana so ya yi abin da ake cewa at-tafarrugh lil ibadati wal fikr, kamar yadda malam ya faɗa, lamma kana at-tafarrugh lil ibadati wal fikri wal istinasi al-istinasi bi munajati Allah ta'ala an munajati al-khalqi wal ishtighalu bi istikshafi asrar Allah ta'ala fi amri ad-dunya wal akhirah wa malakuti samawati wal ardi. لما كان كل ذلك يستدعي فراغا ولا فراغ مع المخالطة، كانت العزلة وسيلة إليه. ولهذا قال بعض الحكماء: لا يتمكن أحد من الخلوة إلا بالتمسك بالكتاب بكتاب الله تعالى، والمتمسكون بكتاب الله تعالى هم الذين استراحوا من الدنيا بذكر الله تبارك وتعالى، الذاكرون الله بالله، عاشوا بذكر الله وماتوا بذكر الله ولقوا الله بذكر الله. ولا شك في أن هؤلاء تمنعهم المخالطة عن الذكر والفكر، فالعزلة أولى بهم. Malam yake cewa yayin da kaɗaitaka wajen yi wa Allah bauta, mutum ya samu privacy. Dama abin da muke nufi da uzla ɗin shine a samu privacy, mutum ya keɓanta da ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da ɗauke kewa dangane da ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya gana da Allah shi ya fiye ta ganawa da mutane, a zauna a can a yi surutu, a zauna a can a zagi wannan, a zauna a can a ɓata wannan, a zauna a nan a ci mutuncin wannan, a zauna a can a yi mitin a ƙulla sharri akan wannan, a zauna a nan. Abubuwa diga sunan wato ba a cewa komai waɗanda mutane suke aikatawa wadda zai kai su zuwa ga fushi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shagaltuwa da istikshaf asrarullah, wato buɗo gano sirrin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin al'amarin duniya da lahira, wannan yana da muhimmanci, da malakutu samawati wal ard. Wannan duka gabaki ɗaya baya yiwuwa idan mutum ya shagaltu da cakuduwa da mutane, shiga cikin hayaniyar rayuwa. Ba za ka iya zama ka yi zikiri, zama ka tuna Allah, zama ka gano asrar sirrurrukan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin halittunsa har ka ƙara jin tsoronsa ba. Da haka sai zamanto uzla, privacy ɗin nan, keɓanta, shine ya fi alkhairi ga bawa, ya fi mai da hankali a kai. Shi yasa wani yake cewa ba yanda za a mutum ya halwa.
Ya keɓanta face sai ya riko da Alƙur'ani. Duk wanda ya kama Alƙur'ani, za ga Ƙur'ani ya zama abokin hiransa. Da ka gan shi wajen hira, wajen surutu, wajen hayaniya, to za ka gan shi da ƙur'aninsa a gabansa yana karantawa. Kaga wannan ƙur'ani ya koya masa uzla, ya koya masa yin privacy, ya keɓanta, ya zamanto ya ware wani lokaci, awa 2, awa 3 a yininsa, ya keɓanta daga shi sai Allah. Wannan shine abin da muke nufi. Sannan masu kirko da littafin Allah su ne waɗanda suka huta da fitintinin duniya. Wanda ya rungumi Alƙur'ani ya huta da baƙin cikin duniya. Wanda ya riƙe Alƙur'ani ya huta da damuwar duniya. Wanda ya riƙe Alƙur'ani ya huta da tashi hankalin duniya. Wanda ya riƙe Alƙur'ani zai samu raha kalbiya, zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali. Zaka gan shi cikin ni'ima ko da bai da kokobo a cikin aljihunsa, saboda Allah ya bashi kwanciyar hankali. Da haka sai ya huta da fitinar duniya. Masu ambaton Allah kenan, masu yawan karanta Alƙur'ani. Ashu bi zikirillah, sun rayu da ambaton Allah, sun mutu suna ambaton Allah, sun haɗu da Allah suna kan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle waɗannan rashin cakuɗuwarsu da mutane, rashin shiga cikin hayaniyar mutane shine ya zama alheri, ya zama amfani gare su. Abu na biyu, idan mutum yana yin uzla, yana keɓanta, ya lazamci gidansa bayan ya gama larurarsa ta rayuwa, to zai ga yana da ƙarancin saɓawa Allah. Duk wanda ya lazamci zama a gidan shi bayan ya gama larurarsa ta aiki, bayan ya gama sana'arsa, ya lazimci gida daga shi sai iyalinsa, ko zama a turakarsa, to za ga yana da ƙarancin saban Allah. Bincike ya tabbatar da cewa duk wanda ya shiga cikin hayaniya, al-mukhalata ma'an nas, bai yi khalwa a gidansa ba, bai zama yana keɓanta a gidansa ba, to za ga sabansa yana da yawa ƙwarai da gaske. Shine za ka gan shi a cikin alghibatu, ghiba, yi da wani, zagin mutane, annamimanci, riya. Sannan kuma yana ganin barna ba zai iya gyarawa ba. Dan akwai inda zaka je kana kallo ana saban Allah, wallahi baka isa kai magana ba. Kana kallo ana cin mutuncin shari'ar Allah, ba za ka yi magana ba. Kai da yawa mutane akan gayyace su tarurruka saboda tsabar yawansu da shige-shigensu, mutum aje a gayyace shi taron da Allah zai fushi da shi. Da nan nake amfani da wannan dama nake kira ga 'yan uwa cewa ya kamata mu yi ƙoƙari fa mu kiyaye mutuncinmu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi ƙoƙari mu kiyaye mutuncinmu a wajen 'yan uwanmu mutane. Duk wanda zai gayyace ka wani abu, bai kamata ya gayyace ka inda zai sa Allah ya fushi da kai ba. Yanzu mutum ya gayyace ka gidan biki ko ya gayyace ka taron biki, sai ka je ka ga ana barna, ana ta'adi a ciki, bai kamata ka zauna ba. Fala taqa'udu ma'ahum, kar ka zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idan mithluhum. Allah ce kada ka zauna cikin masu barna. Matukar ka ga ana saban Allah a wani wuri da aka gayyace ka ko wani taro da aka abin nan, kar ka zauna. Idan ka zauna, duk wanda ya zauna ana sabawa Allah a wuri, ana kaɗe-kaɗe a wuri kana zaune ka kifa kai, ana bayyana tsiraici a wuri kana zaune, to da kai da su fa duk ɗaya ne, ba bambanci. Duk wanda ya zauna ana cin mutuncin wani ko ana zagin wani, ko da bai yi magana ba, amma yana zaune a wurin ya nuna ya aminta da abin da ake yi, to innakum idan mithluhum, in ji Qur'ani. Da kai da su da suke wannan barna din duk ɗaya kuke, ba ku da bambanci. Da haka wannan yake nuna mana cewa kada mutum ya bari ya fada cikin fushin Allah saboda biya wa wani buƙata. Walima, idan wani ya gayyace ka taron biki ko walima, idan babu sabon Allah a ciki, ka zauna a walima da kai. Idan ka ga an shigo da mata ana kaɗe kaɗe, ana rawa, ana bayyana tsiraici, tashi ka kama hanya ka fita, kada ka zauna. Dan idan ka zauna da kai da su duk ɗaya. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye. An taɓa gayyatar wani bawan Allah wani wuri, na kusa da shi ya gayyace shi, da Allah malam muna gayyatan ka taron cin abinci. Ya amsa ya ce to mun gode, Allah saka alkhairi. Ya gayyaci iyayensa, ya gayyaci abokanai, mutane duka ya gayyata. Da aka zo kawai sai aka ashe lamarin daban ne. An haɗa kayan kiɗa, an kawo abinci kala-kala, ga mata da tsiraici suna ta shiga suna fita. Sai shi wannan wanda aka gayyata sai ce yanzu wani ka min adalci da ka kira ni wurin nan? Wani ka kyauta da ka kira ni wurin nan? Ya ce wallahi wannan wurin ba wurin zamana ba ne, wallahi ba zan iya zama a nan ba, ka yi haƙuri kawai. Ya tashi ya bar wurin. To kaga wannan shine imani. Bai kamata kana musulmi da addininka da ibadarka da tarbiyyarka ka je ka zauna ana fusata Allah kana zaune kana kallo ba.
Da irin ɗabi'ar da yau mutane suke yi, mutum ya zo ya tara biki saboda ya yi aure, ba kai kaɗai ka fara aure ba, saboda ka yi aure ba kai kaɗai kai kaza kai kaza ba. Mutum ya zo, subhanallah, ya zo ya kira mata su rinka bayyana tsiraici. Wallahi wannan ba daidai ba ne. A yi kaɗe-kaɗe, kaga uwar miji tana wurin, uban miji yana wurin, surukai suna wurin, yaro ya zo ya caɓa rawa, yana rawa, yarinya tana rawa, a kama juna, a rungumi juna. Wallahi wannan ba daidai ba ne yan uwana. Har a zo ana wani yanka kek, yahudanci, yanka kek yahudanci ne, ba addini ba ne, sabon Allah ne, fusata Ubangiji ne. Rawa da rungumar juna a lokacin da ake biki haramun ne. Kuma yanzu ku shine sakamakon da za ku yi Ubangiji bayan Allah ya rufa muku asiri kun yi aure, Allah ya rufa muku asiri kun samu wadata, Allah ya rufa muku asiri kun samu kaza. Sakayyar da za ku yi wa Allah shine ku zo ku yi abin da za ku fitatar da shi. Ba shi yasa ake zuwa a yi aure, a zo a haifi 'ya'yanka ga 'ya'yansu ba su da tarbiyya ba, saboda tun a bikin an fusata Allah, Allah ya fushi da bikin. Tun a taron auren an yi keta dokar Allah, an yi abin da aka ga dama. Malam ka ga 'yan mata, matan musulmi malam kamar 'ya'yan arna, tsiraici, wata ba ta da ma abin da ma za ta nuna, amma dan barna sai ta fitar da abu ma ba daɗin gani ma, amma sai ta nuna shi. Wata gashin ma babu ɗan kirin da aka zaka gan shi yadda ka san ɗaukani kamar tana bacci aka raba gashin, amma wai ita ma sai ta saba wa Allah. Ke da baki da abin da zaki nuna ma, wai sai kin yi fushi, sai Allah ya fushi da ke. Ku gyara wannan, bai zai kai mu ko ina ba illa ya gadar mana baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa a rayuwar mu. Kuma mu abin da muke so, musulmi ya samu kwanciyar hankali, musulmi ya samu nutsuwa, musulmi ya samu arraha alqalbiyya. Da haka ya kamata mutane su kiyaye giba yi da mutane yayin da suka shiga cikin cakuɗa da mutane. Wannan bai da kyau. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Yanzu ɗayan ku zai iya cin naman ɗan uwansa yana matacce, ɗan uwanka ya mutu kai ta yankan namansa kana ci. Wannan fa shine daidai da giba da yi da wani in baya nan. Abu na uku, duk wanda ya keɓanci kansa a gida to zai samu alkhalasu min alfitani wal khusumati, ya kuɓuta da dukkan fitintunu da kuma jayayya. Zai samu siyanatu dini wa saunin nafsi anil khawdi fiha wa ta'arrud li akhtariha. Duk wanda ya keɓanta a gidan shi, duk wanda ya lazimci gidansa, da manzon Allah yake cewa ka lazimci gidanka, haka annabi ya gaya maka, wal yasauka baituka, gidanka fa ya ishe ka, to za ka samu kuɓuta daga dukkan fitintinu da husuma. Ba za a ji kana musu da jayayya ba. Amma duk inda ake zaman majalisa sai ka ji ana musu, sai ka ji ana jayayya. Wani lokacin a cire hula har da kutufu sai an kai duka ma, wani lokacin da nuna ɗan yatsa. Me ya kai ka? Ka tafi gurin matarka, tafi gurin 'ya'yanka, je ka zauna ka ci abinci a gidanka, ka hira da yaranka, buɗe Ƙur'ani ka karanta, je ka duba abin da zai amfane ka. Ka zo ka zauna kana fitina, kana shiga cikin fitina, kana shiga cikin musu. Wallahi malam, wasu idan suka zauna a majalisa sai su kwana suna musu. Dama akwai majalisai, wuraren zama na wasu mutane kawai, dama wurin musu ne kawai. Dan da ka zo zaka ji ana musu, ana jayayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gari kuma daman bayan da za a bar a samu abin husuma da tattauna ba. Kullum garin Allah ya waye sai an samu abin da ko gwamnati ta yi, ko 'yan kasuwa sun yi, ko malaman addini sun yi, ko wata kabila ta yi, ko an yi wani fashi, ko an yi kisan kai, ko an yi wani abu. Gari ba yanda za a yi a waye gari ba abin tattauna bai zai taɓa yiwuwa ba. To me maganin wannan? Lazimci gidanka, ka zauna a cikin iyalanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana yin magana akan fitina a duniya, yana siffanta ta. Hadisi sahihi, hadisi Imamu Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, Malam Albani Allah ya masa rahama ya inganta hadisin. Yace idza ra'aita an-nasa marajat uhuduhum wa khaffat amanatuhum wa kanu hakadha wa shabbaka baina asabihi. Qultu fama ta'muruni? Qala sallallahu alaihi wasallam ilzam baitak wamlik alayka lisanak wa khudh ma ta'rifu wa da' ma tunkiru wa alayka bi amri al-khassati wa da' anka amri al-amma amra al-ammati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk lokacin da ka ga Alkawarin mutane ya lalace, ba su da alkawari. Kaga mutane suna zubar da alkawari, ba a cika alkawari. Yanzu dan Allah 'yan uwana, wannan lokacin ana cika alkawari? Da yawa daga cikin mutane ba sa kula da alkawari. Sannan amana in kaga ta yi karanci, yanzu sai na muku ƙarin bayani akan ƙarancin amana. Yanzu kai ba a taɓa cin amanar ka ba, kai yanzu amana nawa ka bayar aka cinye maka? Yanzu mutane ba tsoronsu ake akan amana ba. An ci amanar dukiya, an ci amanar zance, an ci amanar aure, an ci amanar aikin gwamnati, an ci amanar kasuwanci, an ci amanar zamantakewa. Amini ya ci amanar amininsa, aboki ya ci amanar abokinsa, mata ta ci amanar mijinta, miji ya ci amanar matansa, ɗa ya ci amanar ubansa, uba ya ci amanar ɗansa, maƙoci ya ci amanar maƙocinsa. Yau cin amana ta zama ruwan dare. Allah ya faɗa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Dama Allah ya ce mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai suka gagara ɗauka. Dan adam ya ɗauka ya ce shi zai iya. Dan dama ya kasance mai yawan zalunci ne da jahilci a tattare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga wannan abu guda biyu ya faru, rashin cika alkawari da cin amana tsakanin mutane, to ka lazimci gidanka. Abu na biyu, ka kama bakinka. Abu na uku, ka riƙi abin da ka sani, ka bar abin da baka sani ba. Abin da ka sani yi magana a kansa, abin da ka sani yi tattauna a kansa, abin da baka sani ba kama bakinka. Wada ma tunkiru, ka rabu da al'amarin gama garin mutane, hayaniyar gari, rabu da ita. Jama'a, wannan hadisi ne fa a cikin Sunan al-Kubra ta Imam Nasa'i ya ruwaito. Yanzu kuna shakka akan cin amana, faruwar cin amana? Kuna shakka akan karya alkawari? To annabi ya ce idan ka karya alkawari da cin amana ya yawaita a cikin wannan al'umma, ka lazimci gidanka, ka rage mu'amala da mutane. Ba sai na yi mu'amala da kai ba ma tukunna zan zo ka karya min alkawari na. Ba sai na yi magana ma tukunna za ka ce na ci mutuncinka ko na ɓata ka ba. Ya zo a ruwar Abu Sa'id Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an yakuna khairu malil muslimi ghanaman yatba'u biha sha'f al-jibali wa mawaqi al-qatari yafirru bidinihi min al-fitani. Hadisi Imam al-Bukhari, hadisi na 19. Lokaci ya kusa fa, saura kiris in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama a duniyan nan wato mafi alkhairin dukiyar mutum musulmi shine 'yan tumakinsa da awakinsa da zai rinka kiwo, yana bin duwatsu, yana cin ciyawa da itatuwa, yana neman inda ruwa yake shayar da dabbobinsa. Shine zaman lafiyarsa, ya rayu a daji yana kiwon dabbobinsa, ya ci ya sha a can, ya samu sallar jam'i da karatun Alkur'ani da ibada. Shi ya fi masa alkhairi yana waje sama da yana cikin mutane yana cakuɗa da su a cikin fitina. Ya firru bidinihi min alfitani, manzo Allah ya ce yana gudu da addininsa saboda faruwar fitina. Wanda yake zaune a gidansa ba ruwansa da abubuwan da yake faruwa. In ka ga ya fita, larura ce ta da shi, ko dai ka gan shi a masallaci, jama'a ce ta kai shi jam'i. In ka gan shi a kasuwa, to bukatarsa ta kasuwa ce ta kai shi, kuma ba zai je ya zauna ya ta hayaniya ba. Idan ka gan shi a ma'aikata, to aikin sai kan shi. In ka gan shi kuma ya je gona, aikin gona. To haka ake so rayuwar musulmi. In ka gan shi a makaranta, neman ilimi ya kai shi. Amma haka kurin mutum ya zauna ya shiga cikin rudu da hayaniya, akwai hadari. Abu na huɗu shine al-khalasu min ash-sharr ko min sharrin nas. Mutum in ya samu uzla yake banta, to ya kuɓuta daga sharrin mutane. Saboda mutane suna iya cutar da kai ta hanyar yi da kai, ko munanta maka zato, ko kuma tuhuma, ko kuma nufi-nufi na ƙarya da sharri a kanka. In suna ganin ka kuma suna tare da kai, kai ma kuma za ka yi musu. Ba sai ka fita ka ga wani ne za ka zage shi ba, ba sai ka haɗu da wani ne za ka yi maganarsa ba, ba sai ka ga wani ko ka ji labarinsa ne za ka yi masa hassada ba, ba sai ka yi kaza ba, sai ka yi kaza ba. Da haka duk wanda Ya cakuɗa da mutane, malam ya ce wala shakka anna man ikhtalata bin nasi wa sharakahum fi amalihim la yanfaku min hasidin wa aduwwin yasu'u adh-dhanna bihi. Duk wanda ya shiga cikin mutane, hayaniyar mutane, rudin mutane, to wallahi dole sai ya gamu da mahassadi da zai masa hassada, da maƙiyi da zai munanta zato a gare shi, sannan kuma da wanda zai kulla gaba da shi. Haka kawai malam zaka wayi gari yanzu fa rayuwar nan da ake kawai sai ga mutum yana fushi da kai, yana gaba da kai. Me ka masa? Ba abin da ka masa. Sai ka ji mutum yana cewa ni ina ruwana da wani, wallahi ba ruwana da shi, ai haushin sa nake ji. A kai in ban da kai ba banzan bazara, to ka ji haushin sa akan me ya maka? Ka ga mutum haka kawai ya daina kula ka, haka kawai ya daina maka magana. Ko ka ga mutum duk abin da ya same ka na ci gaba a rayuwarka, ko me ya same ka na ci gaba a rayuwarka, to in Allah ya so yadda baya farin ciki, baya murna, yana bakin ciki, kuma ya zai karya ka. Yanzu wani yana nan shi duk abin da yake damunsa idan ya ga wani ya ci gaba sai ya ji ba daɗi, saboda Allah ya jarabe shi da ciwon hassada. Da haka ya ku mutane, kada mu rinka mu'amala irin ta mu'amala irin ta wato munafukai. Kada mu yi wannan, mu so alheri ga 'yan uwanmu, mu guji sharri wa kawukanmu da 'yan uwanmu. Abu na biyar, fa'ida ta biyar, an yanqati tama'un nasi anka wa yanqati tama'uka anin nas. Kwaɗayin mutane a kanka ko kai kwaɗayin ka akan abin hannunsu, idan ka nisance su, kai nesa da su, to ka huta. Duk wanda ya nisanci shiga cikin hayaniya da ruɗin mutane, to yaushe zai je kwaɗayin wani abin hannun wani? Kar ku manta, kwaɗayin abin hannun wani da sa rai akan kayan wani aibu ne a gare ka, zubar da mutuncinka ne, zubar da kimanka ne. Ana so mutum musulmi ya zama mai riƙe zuciyarsa, mai haƙuri da talaucinsa, mai dogaro da Allah. Idan Allah ya baka, ka gode wa Allah. In bai baka ba, ko ma gare shi ka nema ka ce ya baka. Amma mutum ya zama mai kwaɗayi, mutum ya zama mai sa ido akan kayan wani. Idan wani ya saka riga kana baƙin ciki, kana sa ido, kai me yasa baka samu ba? Idan ka ga wani yana cikin walwalar arziki kana ta bincike a kansa, ina ruwanka da shi? Kullum rayuwarka kai kwaɗayin abin da ke hannun wani shi ke gabanka. To me ya ja maka wannan shiga cikin al'amuran mutane? Haka kuma su ma mutane za su zo su yi ta sa rai akan al'amarinka, alhali watakila baka da shi, baka da shi. Dan da kana da shi da ka yi musu. To amma idan ka keɓanta gefe, ba su ma san kana da shi ko baka da shi ba, to da ka huta da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana al'inqita ɗin nan, mutum ya nesanta, ya keɓanta, ya rinka ibada, ya lazimci gidansa ɗin nan, wannan yana maganin fa abubuwa masu tarin yawa. Ali bin Abi Talib yake cewa ya ati ala nasi zamanun yakunu al'afiyatu fihi asharata ajza. Allah zai kawo mutane wani zamani, zaman lafiya a cikin zaman wannan zamani ya kasu kashi-kashi 10. Tis'atan minha fi i'tizalin nas. Ali bin Abi Talib ya ce abu tara a cikin waɗannan abubuwa na zaman lafiya da kai da mutane, ƙaurace wa mutane, gudun mutane. Haka Aliyu ya faɗa. Ga larabcin: ya'ti alan nasi zamanun takunu al'afiyatu fihi asharata ajza, tis'atan ko tis'atun minha fi i'tizalin nas. Zamani zai zo, zaman lafiya a rayuwar duniyar abubuwa ne guda 10. Wanda yake so ya zauna lafiya a duniya sai ya kula da wani abubuwa guda 10. Ali bin Abi Talib ya ce tara daga cikinsu gaba ɗaya magana ne akan ka guje wa mutane, shine dan ka samu zaman lafiya. Wa wahidatun fi samt, ɗayan kuma kame baki. Duk wanda shirinsa ya yawaita to sai ya fi mai surutu zaman lafiya. Duk wanda kuma surutunsa ya yawaita, komai da komai tarkace, kai nan, kai nan, kai ne can, kai ne can, to kurakuransa kuma sai sun yawaita. Haka malamai suka faɗa. Ibnul Qayyim Allah masa rahama yana faɗa cewa wa kam jalabat khultatun nasi min niqmatin wa dafa'at min ni'matin wa anzalat min mihnatin wa attalat min mihnatin wa ahallat min raziyatin wa awqa'at fi baliyatin wa hal afatun nasi illa nas. Allah jikan Ibnul Qayyim ya ce nawa nawa ne bincike ya tabbatar cewa cakuɗa da mutane yana jawo wa mutane bala'i da azaba. Wa kam jalabat khultatun nasi min niqma. Khulta, Cakuɗa, yau kana can, yau ka faɗa nan, yau kana can ka faɗa nan. Wannan yakan jawo ni'ima, azaba, sannan kuma yana kawar da ni'ima, sannan kuma yana jefa mutum cikin jarrabawa, sannan kuma yana ainihin lalata wani alheri da Ubangiji da zai baka. Wa attalat min minhatin, sannan kuma yana jefa mutum cikin wata fitina da raziyya, sannan kuma yana fadawa cikin bala'i. Ya ce yau wahal afatun nas illan nas, yau akwai wani aibu na mutane in ban da shiga cikinsu, ka shiga cikinsu ka je ka cakuɗa su ku taɓarna, to a cikinsu ɗin za ka ɗebo zunubin da zai ƙona ka. Da haka duka wannan in yana nuna mana wani abu, muhimmancin mu lazimci zama a cikin gidajenmu. Sannan kuma a wani lokacin idan mutum ya shiga cikin mutane ne zai gamu da wawaye sai masa wauta. In na ce wawaye, haɗuwa da mutane yakan sa ka haɗu da mara mutunci, mara kirki, mara daraja, mara kimanta mutane. Ga su kamar haka. Zamantakewar yau da gobe tana nuna cewa a cikin mutane akwai waɗanda suna da ƙarancin tarbiyya, ba su san yadda ya kamata su san girman masu girma ba. Yanzu wani daga zama da shi in kana tattaunawa da shi zaka gane wawa ne shi. Me laifinka? Saboda ka sake masa fuska, kana masa dariya, kana zama da shi inuwa ɗaya. Wannan faragar, wannan lokacin da ya samu yana zaman tattaunawa da kai, wannan zai sa irena ka. Shi bai san mutunci ba. Akwai wanda yadda ka san jaki haka yake, kwakwalwar kamar ta jaki ne, wal iyazu billah. Idan ka mutunta shi ka girmama shi, shi kuma a lokacin zai hauka ya taka kai wulakanta ka. Akwai wannan. Abin hawa za ka zo yau fa a cikin al'ummar nan kana tuka abin hawa kana tafiya haka kurin wani ƙaramin mutum wanda bai kai ya kawo ba, wani kuskure za ka yi masa ko shi ma kuskure, kawai da ya juya kawai sai zage ka, sai ɗora ma ashir. Sau nawa mai babur zai ga mutum yana cikin mota da babbar rigansa da mutuncinsa da iyalinsa da darajarsa, wallahi sai ɗora masa ashir. Nawa ne mai mutunci zai fita a zage shi? Wani ya fita irin wannan, wani bai kai ya kawo ba ya zage shi, har gida ya koma yana kuka a mota, saboda shi ba a taɓa mai irin wannan zagin ba, kuma bai mai komai ba, kawai yana cikin tuka motarsa shi ya kuskure ya zo ya haura masa ya taɓa shi kuma ya zage shi. Ya za ka yi? Tsayawa za ka yi ku yi zage-zage da shi a mota? Ya za ka yi kai kaza da sauransu? To ana fita da cakuɗa da mutane yakan sa mutum ya gamu da ɓacin rai, ya gamu da baƙin ciki. Wani irin wannan masu mummunan ɗabi'ar, masu zagin mutane, musamman masu ababen hawa na haya, kaga mutum tarbiyyarsa, bakinsa tarbiyyarsa zagi da ɗura ashar. Wataƙila za ka je ka zagi abokin babanka, wataƙila za ka je ka zagi mahaifinka, wataƙila za ka je ka ci mutuncin mai mutunci, wataƙila shugabanka ne, wataƙila malaminka ne, wataƙila kaza ne. Wataƙila kuma za ka zagi wanda in ka zage shi za ka san nan gaba ba za ka sake zagin wani ba. Kuma yana da kyau mutum wata rana ya haɗu da irin waɗannan za su gyara masa zama. Saboda duk mutum da yake ɗan taurin kai ne, mara tarbiyya ne, to ya kamata a mai addu'a Allah haɗa shi da wanda zai gigita shi wata rana ya gyara mai zama, don ya san cewa ba kowa ake zagi ba, ba kowa ake cin mutunci ba. Wani ya zo irin masu zage-zagen na haka kawai sai zagi wani mutum yana cikin mota, ya ɗura masa ashar, ya leƙa ya ce a'a, ya ce me na maka? An zage ka kai ɗin abu kaza. Yana kan titi kawai mutumin nan sai faka mota a kan titi, sai ya fito. Wato da ya fito sai gan shi kaya guda, irin mutanen nan ne jibga jibga, Allah ya ba su ma'ana yalwar jiki. Da ƙyar tukunna kafin ya fito ma tumbinsa ma sai da ya riko shi haka tukun ya fito da shi, ya zo ya kafe ya tsaya ce kai wa kaza ga ni kaza ga, sai ce babba wallahi ban san kai bane ba. Kaji sai ce wai babba. Wato ya ga bala'i, dan ya ga babba in ya tunkare shi da shi da babur din nasa zai iya nike su a wannan wurin. To kaga ba daidai bane mutum ya rinka cin mutuncin mutane. Amma ina so ku gane cewa ka fita dole zaka gamu da bacin rai, dole zaka gamu da damuwa. Abu na biyun ƙarshe ya koyan uwana, akwai abubuwan da suke taimaka mana wajen zukatanmu su zama suna da kyakkyawan alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda shine babban manufar wannan littafi. At-tabattul wal inqita'u ila Allah. Mutum ya keɓanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yanke alaƙa da mutane da kuma shagaltuwa da zikirin Ubangiji. Wannan yana taimakawa zuciyarka ta zama koyaushe tana allake da Allah. Daman fa abin da ake da buƙata, bawa ya mutu zuciyarsa tana haɗe da Ubangiji, bawa ya mutu zuciyarsa tana ƙaunar Allah. Duk buge-bugen da ake, duk make-maken da ake, duk abin da ake so dai Allah ya ɗauki ranka, mutuwarka ta zo kana da alaƙa da mahalicci tabaraka wa ta'ala. Daga ciki akwai zikiri. Allah ce wazkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila a cikin suratul Muzammil. Manzo Allah yana cewa inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ina kwana Allah Ubangiji yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Daga cikin wato mafi girman ni'imomi shine al-iqbalu ala Allah. Mutum ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala, ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan alheri ya same shi ya tuna Allah ne ya bashi, idan ya gamu da akasi ya tuna Allah ne ya dora masa, sannan kuma ya rinka ƙoƙarin ɗauke kewa da Allah. Kamar ya ɗauke kewa da Allah, yawan karanta Alƙur'ani, yawan zaman salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan zikiri. Ka zauna kurum wata rana kai ta subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, cikin nutsuwa. Wata ran kai ta salatin Annabi iyadu, wata ran ka buɗe Alƙur'ani ka ta karantawa, ka kore komai, ya zama wannan ƙur'anin shine gaban ka, kaga yadda zaka samu rayuwa mai daɗi. In an ce at-tabattul a larabci yana haɗuwa ne ta hanyar abubuwa guda biyu: akwai ittisal, akwai infisal. At-tabattul wa tabattal ilaihi tabtila yana ɗaukan al-ittisalu, yana kuma ɗaukan al-infisal, dole sai da su. Al-infisal shine zuciyarka ta rabu da dukkan abubuwa na hududin nafsi, san zuciya, shine al-infisal. Kafin ka yi tabattul, fassarar tabattul, sai ka yi al-infisal, ka raba zuciyarka da san zuciya, son zuciyar da yake cin karo, allati wato ashe'u alladhi yuzahimu murad Allah, wanda yake cin karo, yake contradicting manufofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka cire fushi, ka cire hasada, ka cire ƙiyayya, ka cire gaba, ka cire fada da ɗan uwanka, da jin haushi. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wannan fushi, wannan ƙiyayya, wannan hikidi, wannan riƙe ɗan uwanka a zuciya, ba a shiga aljanna da shi ya ɗan uwana. To dole sai kai wani alinfisal. Alittisal kuma shine wato ba zai la tastati'u alittisal illa ba'da al-infisal. Sai ka yi infisal sannan ka yi ittisal. Ka yanke dukkan wani abu, hududun duniya, hududun nafs, da son zuciya, da son duniya, da ƙin gaskiya. Ka yi infisal, ka rabu da su, sai kuma ka yi ittisal, sai ka haɗu da Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Shine ittisalul qalbi billah, zuciya ta haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, ta fuskanci Ubangiji. Wannan shine wa tabattal ilaihi tabtila. In an ce wani kai tabattuli, to ana nufin ka yi alinfisal sannan kuma ka yi alittisal, ka kori datti, ka jawo alheri, ka kori barna, ka kulla alaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin abubuwa da su taimaki mutum zuciyarsa ta zamanto tana da alaka da Ubangiji, kamar yadda na yi bayani, Allah ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wa la takun min al-ghafilina innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, cikin suratul A'raf. A wata ayar Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina Rahima a cikin suratul Ahzab. Bari mu dan ɗauke kewa da waɗannan ayoyi guda biyu cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ma'anar waɗannan ayoyi, ayoyin farko na suratul Araf, aya ta 205 zuwa 206, ka ambaci Ubangijinka tabaraka wa ta'ala kana mai kankan da kai, kana mai ɓoye wannan ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, kana ba kana yi kana bayyana wa wani ya ji ba, ba kana zikiri kana yi ka cutar da wani ba, ba kuma kana yi dan mutane su san kana yi ba, sannan kuma kana yi safiya da maraice. Kar ka zama cikin gafalallu wanda suka bar Allah ba sa ambato ba sa zikiri. Gafalalle rafkananne wanda duniya ta aure shi shine wanda baya zikiri. Me zikiri? Ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Me zikiri? Tunawa da Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai zikirin shiga gida, addu'a shiga gida, akwai na fita daga gida, akwai na zama, akwai na tashi. Duk wanda ya zauna a wuri, manzon Allah yana cewa ya ambaci Allah ya tashi ya ce subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, ya ce duk zunubin da ya ɗiba a wannan wuri an yafe masa. Ka haddace wannan addu'ar wanda annabi ya ce idan an zauna a majalisi a karanta ta, ka haddace ta, ka riƙe ta, ka iya. Idan za a shiga masallaci ana zikiri, idan za a fito ma ana yin zikiri, in za a kwanta bacci ana zikiri, idan aka tashi a bacci ana zikiri, in za a hau mota ana zikiri, in an sauka ma ana zikiri, in za a ci abinci ana zikiri, in an gama cin abinci ana zikiri. Malam, akwai wata rayuwar da ɗan adam yake baya ambatan Allah? To wanda ya zama gafalalle da Allah ce wala takun minal ghafilina, shine wanda baya yin waɗannan azkar ɗin gabaki ɗaya. Jama'a, rayuwar ɗan adam mutum musulmi baya rayuwa mai daɗi, rayuwa mai taste, rayuwa mai ɗanɗano in baya zikiri, baya ambatan Allah, baka kiran Allah, baka tuna Allah, baka ɗauki kewa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wallahi baka taɓa jin ɗanɗanon rayuwa mai daɗi ba. Wala takun minal ghafilin. Lallai waɗanda suke mutanen ƙwarai su ne wanda ba sa yin girman kai wajen kiran Allah tabaraka wa ta'ala, suna yin tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala, suna sujada gare shi. Don haka Allah ya kira a cikin suratul Ahzab aya ta 41 zuwa aya ta 43, ya kwanda kai imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kasira. Sannan ku yi mai tasbihi, tasbihi mai tarin yawa, safiya kuma da maraice. Akwai zikiran safe, akwai zikiran yamma. Allah ya saka mai Hisnul Muslim da alkhairi, ya ɗauke mana wannan nauyi. Bai kamata mutum musulmi ya wayi gari ba da littafin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim, Hisnul Muslim, ka ji ma'anar Hisnul Muslim? Katanga, kariya ga musulmi, abinda mutum zai samu tsaro. A cikin ku akwai wanda baya son a tsare shi, a cikin ku akwai wanda baya son kariya, akwai cikin ku akwai wanda baya son maganin baki, akwai cikin ku akwai wanda baya son Allah ya kare shi daga hasada da kiyayyar masu kiyayya, da sa idon masu sa ido, da gabar abokanan gaba, da bakin cikin masu bakin ciki. A cikin ku ba wanda ba kwa son, ba wanda yake son Allah ya dawo masa da ni'imarsa, ya dawo masa da lafiyarsa, ya dawo masa da arzikinsa, ya dawo masa da tarbiyyar iyalinsa, ya dawo masa da kasuwarsa, ya dawo masa da noman shi, ya dawo masa da ofishinsa da kujerarsa. A cikin ku ba wanda yake buƙata? Ka riƙe zikiri. Daka bai kamata mutum musulmi ya wayi gari a gidansa babu wannan littafin Hisnul Muslim ba. Ya kamata kana da shi, kana haddacewa zikiran da ake da safe, zikiran da ake da yamma, zikiran da ake yanzu a kwanta bacci, zikiran da za a ake idan aka tashi bacci. Wannan yasa kake gani aljanu sun mamaye mana gidajenmu. Matarka aljani, ɗanka ma aljani, ko yarka aljana, kai ma kana ta fama da aljani. Ga mugun sihiri da yake faruwa a wannan zamani yau. Bini bini da mutum ya ga ka tsaya mai a gaba kawai sai je tafka maka sihiri. Jama'a, sihiri fa gaskiya ne, yana faruwa wallahi. Jama'a, tsafi da wani yake wani fa gaskiya ne, yana ci fa. In nace yana ci, zai iya kama ka fa. Ya za ka ba wa kanka kariya daga sihirce-sihirce da tsafe-tsafe? Shine ka kama zikiri, ka kama ambatan Allah, addu'ar kwanciya bacci, addu'ar tashi, addu'ar safiya, addu'ar maraice kana yi. Ibn Qayyim, Allah masa rahama, yana bayani dangane da jikin da ake masa zikiri ake ambatan Allah da wanda ba a ambatan Allah, ya ce bambancin su ba kaɗan ba. Ya ce kamar gini ne, wannan ginin da za ka ɗauko alli ka jefe shi da shi, sai dai ya bugi wannan ginin, sai dai ya faɗi. Saboda me? Yana da ƙarfi.
An hakkama shi, an inganta shi. Amma idan bai da ƙarfi fa, abu kaɗan idan ka jefi tsinke da shi sai ya kwantar da shi saboda bai da ƙarfi. Da haka wanda yake da ƙarfin zikiri, yake da ƙarfin ibada, yake da ƙarfin riƙe Allah, to zaka ga in masifa ma ta zo ba ta kasafe take tasiri akan shi ba. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Yan uwana musulmi, babban abin da ake so samun kyakkyawar alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan da abin da zai sa zuciyarka ta zama tana kusa da Allah shine rashin rena ƙaramin laifi da kuma zunubai. Wani malami yana cewa idan ma aznabta dhanban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asaita. Matukar zaka aikata wani zunubi, kakka duba ƙarancin zunubin, ka duba waye ya hana ai zunubin. Idan babanka ya ba da umarni, kada ka ga wannan dan umarnin bai kai ya kawo baka ce ko baka yi ba ba komai, a ka duba girman wanda ya ba da umarnin. Idan babban mutum ya ce kar a yi kaza, to kar ka duba dan wannan abin da ya ce kar a yi karancinsa, a'a, ka duba shi girman wanda ya ce kar a yi. Da haka idan ka zo za ka saba wa Allah, ko mun ƙarancin saban Allah, to ba zunubin za ka duba ba, shi ubangijin da ya ce kada a saba wa Allah shi ne ake dubawa. Da haka daga cikin masifa da take damun mu yau shine rena laifi, rena zunubi, su ne muhaqqiratu zunubi kenan. Wallahi ka daina kallon haram da kallon ai wannan karamar haram ne, wannan babbar haram ne. A'a, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin ƙarami ne amma babba ne a wajen Allah. Manzo Allah ce iyyakum muhaqqiratu dhunub, ku yi nesa da yan ƙananan zunubi ko rena zunubi a ce bai kai ya kawo ba, zunubi ƙarami ai ta yi ai ta yin, ana ganin ƙarami ne. Yace fa innahunna yajtami'na ala rajuli hatta yuhlikanna, hatta yuhlikanna ko hatta yuhliknahu. Wallahi ƙananan zunubai suna haɗuwa akan mutum a hankali a hankali a hankali har sai sun halakar da shi. Yace kamar mutane ne suka zauna a wani wuri a daji, suna so su gasa wani abu ko su ƙona wani abu, suna neman abin da za su haɗa na makamashi, babu. Sai aka ce a shiga daji, wannan ya ɗauko tsinke, wannan ya ɗauko itace, wannan ya ɗauko kara, wannan ya ɗauko kaza, suna yi suna yi suna yi suna yi, sai suka haɗa, sai da suka tara abu da ya kai dutse babban wuri da wannan abin da suka tsatsanto. Manzo Allah ce mai rena zunubi to kaman irin waɗannan mutane ne, kai yau kaɗan ana tara maka, kai yau gobe ana tara maka, ka ƙara wani ana tara ma, ba kana ganin kaɗan kaɗan ba ne. Innal jibala min alhasa, suka ce dutse, babban dutse kansa ya zama babban dutse ne ta hanyar tara ƙananan duwatsu aka haɗa aka haɗa aka haɗa ya zama babba. Da haka duk wanda yake wasa da zunubi ya ce wannan ƙarami ne bari ya yi shi, to wallahi lokaci gajere, musamman wannan lokaci da ake saban Allah da yawa, wallahi sai zama to maka babba. Kamar sali qaumin nazalu arda falatin fa hadara sani'ul qaumi fa ja'ala ar-rajulu yantiqu ko yantaliqu fa yaji'u bil 'udi war rajulu yaji'u bil 'udi hatta jama'u sawadan fa ajjaju naran wa andaju ma qadhafu fiha. Da wasa da wasa, wannan ya kawo itace, wannan ya kawo itace, wannan ya ɗauko, wannan ya ɗauko, har sai da suka haɗa abin da za su ƙona abin da suke so su ƙona, ko su gasa abin da suke so su gasa. Ibn al-Qayyim yana faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce ash-shaytanu idza a'ayathu al-hiyal fi ifsadi al-abdi wa azuma waqaru Allah fi qalbi al-abdi hawwana alayhi as-sagha'ira wa qala lahu innaha taqa'u mukaffiratan bi ijtinabil kaba'iri hatta ka'annaha lam takun, wa rubbama mannahu annahu idha taba minha kaba'ira kanat aw sagha'ira kataba lahu makana kulli kutaba lahu makana kulli sayyi'atin hasana, fa yaqulu lahu kaththir minha mastata'ta thumma arbah makana kulli sayyi'atin hasanatan bit-tauba walau qabla al-maut bi sa'a.
Allahu akbar. Ibn Qayyim yake ba da labari cewa shi shaidan idan dukkan wasu hanyoyi da hiloli suka gagare shi wajen lalata bawa, shaidan yana da hanyoyi sun fi miliyoyi da zai halakar da bawa. Idan ya bi can ya gagara, ya bi can ya gagara, ya bi can ya gagara, ya ta bi, ya zai yi ainihin halakar da ɗan adam. Kuma tsoron Ubangiji, biyayya ga Allah, kwanciyar hankali da bawa yake samu da Ubangiji ya girmama a cikin zuciyarsa, to sai ya ce wannan babba ne, bari in yi masa dabara, bari in maida masa 'yan ƙananan zunubai, in ce ai ba komai ba ne. Hawwana alaihi sagha'ira, in ji Ibn Qayyim. Ya ce sai ya maida maka zunubi, sai ce ai kaza ai ba wani abu ne, kawai ka yi dan kallon mata, dan ka ɗan yi abu da mata, dan ka je ka ɗan yi rashin gaskiya, dan ka ɗan taɓa ƙarya ɗaya nan, dan ka je ka zalunci wani kaɗan, dan ka in dai ba wani babban zunubi bane, shedan sai ce ma kawai ka yi, ba kana istighfari ba. Sai ce ai ƙananan zunubi ma ai manya, in mutum baya manyan zunubai to rashin yin manyan zunuban nan sukan yafe masa ƙananan zunubai. Shine innaha taqaw mukaffiratan bi shinabil kaba'ir hatta ka'annaha lam takun. Kai sau da yawa shedan yakan sa wa mutum burin rubbama mannahu annahu idza taba minha. Shedan zai iya sa mutum a zuciyarsa ya ji cewa idan ma ya tuba daga wannan zunubi, manya ne ko ƙanana ne, to ai kowane mummunan laifi ma ba za a rubuta mai lada ba. Ka duba sharrin shaidan. Sai shaidan ya ce ai in ka aikata laifi, in Allah ya yafe maka, ai maimakon wannan laifi da aka aikata an yafe, za a dawo maka da shi kyakkyawa ne. Sai ce to ai gwanda kai laifin a yafe maka a maida maka kyakkyawa akan ma baka yi ainihin laifin ba baki ɗaya. Subhanallah. Sai ce kasir minha mastata'ta, kai ta yin ƙananan laifi, kai ta yin ƙananan laifi iyayen da kaga dama, iyayen da ka samu iko. Sannan kuma ka ribanci gurbin kowane mummunan aiki guda ɗaya za ka samu kyakkyawa. Har shedan yana gaya mutane wannan. La ilaha illallah. Malai ce wa hadha min talbisi iblis wa min makril abdi ala maulahu. Kuma yana da cikin makircin da shaidan yake sa bawa yayi wa bawansa subhanahu wa ubangijinsa baraka wa ta'ala, kuma zai samu mummunar khatima. Wato abin da ake jin tsoro shine mutum ya zo ya lazimci wani zunubi yana aikata shi, daga baya ashe mutuwa ta zo masa bai sani ba. Malam mutuwa tana bin mu, ajalin mu yana bin mu, ajalin mu yana bin mu dare da rana, muna gudu, ajalin mu yana bin mu, muna gudu, ajalin mu yana bin mu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da kuke guje mata, mutuwar da kuna ganin ba za ta same ku ba, to za ka kare gudu. Ita yadda mutuwa take, sai ka gama gudun kana numfashi ya kusa kashe ka, kana tsaya sai ka ganta a gabanka. Ba wai ta baya za ka tarar da a gabanta za ka ganta. Ibn al-Jawzi yana cewa ya mani tamana ala amrin yasirin fakhan, ya wanda ya amintu da ƙaramin zunubi ya ha'inci kansa. Kace bari ka aikata ƙaramin zunubi, ka aikata, ka ha'inci kanka. Yace kaifa tarju bi tadallika ridad dayyan, yaya za ka tsammaci samun yardar Ubangiji tabaraka ta'ala ranar tashin kiyama, ranar lissafi, alhali ka ha'inci kanka kana cewa bari ka aikata ƙaramin zunubi. Wallahi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Wanda daga cikin wato magabata na ƙwarai yana cewa wallahi wata rana loma ce ƙwaya ɗaya na ɗauka, loma ɗaya na ɗauka na ci ba tawa ba, ta haramta laifi. Yau gani shekara 4 duk abin da na taɓa sai ya lalace, duk abin da na taɓa sai ya lalace. Zan maimaita wannan maganar. Wani daga cikin magabata na cewa loma ƙwaya ɗaya na taɓa ta haram, na ci na sa a bakina ta haram, yau gashi yau na shekara 4 duk abin da na sa a gaba sai ya lalace. Abin da nake so na kai gare ka shine, wallahi aikata zunubi da laifi, rungumar sabon Allah tabaraka ta'ala yakan lalata wa bawa Mai imani yakan lalata masa rayuwarsa, yana mai da shi baya. Ku yi haƙuri, bari in ba ku labarin wani bawan Allah wanda masifa ta same shi saboda saɓan Allah. Malam, mutum ne da Allah ya masa arziki. Ku saurari wannan kissa. Mutum ne da Allah ya masa arziki, ya masa rufin asiri, yana juya miliyoyin kuɗi. Kuɗi cash cash, baya na aljihunsa da na akawun ɗinsa nasa kurin, ba na mutane ba, baya zama ƙasa da miliyan kaza, miliyoyi sama da miliyan 10, 20, 30, 40, 50. Wannan kurin a zaune suke a banza, ba abin da za a yi da su. Harka ce ke babbar harka, duk abin da ya taba malam Allah buɗa masa yake yi. Ya ce amma malam, abin da nake so na ce maka, wannan da izininsa shi ya bani izini, ya ce wallahi malam ka gaya wa mutane ni kan na gamu da bala'in da bana so ɗan uwana ya fada. Ya ce wallahi malam, zina ban san iya zinan da nake yi ba. Ya ce wallahi nakan sa a yi min odar mata da jirage. Duk inda aka bani labarin wata mace ta kai ta kai, sai in sa a ɗauko ta in biya mata kuɗin tikitin jirgi ta zo ta same ni. Wacce kuma ba za ta zo ba, ni zan buga jirgi dan in je na yi zina da ita kuran. Ka duba, inna lillahi. Ya ce da wannan arzikin da Ubangiji ya bani, ya ce malam kar ka manta ina da iyalina, ina da matana, ina da 'ya'yana, amma ban san adadin 'ya'yan mutane, 'yan mata, 'ya'yan mutane, ƙananan 'yan mata, 'yar jami'a, 'yar kwaleji, 'yar sakandare, mutum na lalata ba, ban sani ba, ban san adadi ba. Ya ce ina cikin wannan abu, ina cikin ganiyar samuna, wallahi malam sai karayar arziki ta zo min. Ya ce abu na biyu malam, sallah fa ban damu da ita ba. Kai zan iya ce maka malam bana yin sallan nan, sai dai yara a kasuwa su je su yi sallah, amma ni ba zan yi ta ba. Wata wai juma'a ana tafiya juma'a ana ɗaukan sallaya, ina ofis ina harkokina, kuma kuɗi zuwa suke yi. Ya ce ba zan ɓoye maka ba, sallar ma ban damu da yin ta ba, bana yin ta. Saboda kawai ido na ya rufe wannan kuɗi, wannan kasuwanci, wannan juya naira, wannan juya dala, wannan odar kaya, wannan kaza da nake gani nake haka zan dawwama, kuma gani nake in na mutu ma ina cikin wannan jin daɗi da yalwa. Ya ce haka ne ce malam da Allah ya zo karya ni, wato bai min karye da wasa ba da sannu ba. Karya ya karya ni, na karya sosai, na gigita iya gigita. Ya ce wallahi malam sai da na wayi gari naira 100 tawa ba na iya ma'amganin ta riƙe ta a ƙaramin lokaci. Ni da nake juya miliyan 100, sai da na wayi gari naira 100 tawa wallahi sai ta gagare ni. Ya ce nakan wayi gari wani lokacin shinkafa da wake da zan ci in saka a cikina sai ya gagare ni. Malam ga uban bashi a kaina miliyoyi barkatai. Allah ya jarabe ni da cin bashi, Allah ya jarabe ni da karyewar dukiya. A taƙaice sai da na tattara kayana na gudu, na bar garinmu, na bar iyayena, na bar yan uwana, na bar iyalina, na bar kaza, na bar kaza, na gudu ina neman sa'ida. Yanzu na dawo na gane kuskure na. Ya ce malam ka gaya wa mutane da Allah ya musu wadata su daina amfani da wadatar da suka samu suna saba Allah. Ina masu arziki da Allah ba su arziki, masu kuɗi da Allah ba su kuɗi, masu mulki da Allah ba su mulki, masu sarauta da Allah ba su sarauta, suke amfani da kujerunsu na sarauta, suke amfani da mulkinsu, suke amfani da daman suke saba wa Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, yana kallon ka, yana ganin ka, kuma wallahi sai Allah ya yi maganin ka, ba zai ƙyale ka ba akan barna da ka zo kana yi saboda ka samu wadata, saboda ka samu yalwa. Wasu zaka ga sun samu manya-manyan kujeru, suna amfani da wannan manyan kujeru suna lalata matan mutane. Ina waɗanda suke lalata mata abokanan aikinsu? Mutumin nan ka ji tsoron Allah, yar uwarka ce, matar wani ne, ta zo tana aiki, larura ya kawo ta don neman rufin asiri, amma a wurin aiki kana neman ka lalata matar wani. Wannan yar wani ce ya ba ta dama ta zo ta yi wannan aiki, ba ta da aure, amma kana ƙoƙarin ka lalata mata rayuwa. Mutum nawa ne suke da wannan ɗabi'a na lalata matan aure da lalata 'yan mata a wuraren ayyuka? Saboda sun samu dama, watakila shugaba ne shi, watakila yana da kuɗi, watakila yana da kaza. Ina wanda suke attajirai ne saboda sun riƙe abun duniya, sun mallaki wani abu na duniya, suke amfani da wannan dama suna cutar da 'ya'yan mutane. Ina masu luwaɗi, masu neman maza?
Ina waɗanda suke neman maza, mutum ya zo yana da rufin asiri ya kama neman namiji ɗan uwan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka manta manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Ku kashe wanda yayi da wanda aka yi da shi gabaki ɗaya. Hukuncin mai luwaɗi kisa ne. Ina wanda komai halal ne na sha da ci a bakinsa. Mutum zai je taro yana musulmi a gayyace shi fati a bashi giya ya sha, saboda kana da ƙarancin tunani. Wai ai wayewa ce, ya za ka zo a baka drinks ka zo sai ka ware. Ka duba lalacewa. Wani fa biki ya zo yi biki, wai ya gayyato mutane, ya gayyato wanda yake da musulmi da wanda ba musulmi ba, kawai je odar giya da lemo da ruwa da giya da komai. Aka ce wane ya kana musulmi kake kawo giya ca, to me a ciki? Ka gayyato mutane da yawa, dole ka entertain in suka ba su abin da suke so. Kai a cikin damar da Ubangiji ya baka zaka fusata Allah, saboda Allah ya baka kuɗin da zaka sai giya, saboda Allah ya baka kuɗin da zaka sai ruwa, saboda Allah ya baka damar da zaka yi kaza, baka tunanin fushin Allah, baka son albarka a cikin wannan abin da ka sa a gaba. To da yawa mutane malam, wadata takan sa mutum ya manta da Allah, mulki yakan sa mutum ya manta da Allah da yawa, rufin asiri yakan sa mutum ya manta da kusancin Ubangiji. Kaga mutum dan yana da wadata baya zuwa sallar juma'a, kaga mutum dan ya samu rufin asiri baya zuwa jana'iza, kaga mutum dan ya samu rufin asiri baya zuwa gaida mara lafiya. An ɗauke maka wannan nauyi ne don saboda kana da wannan matsayi. Idan mutum bai samu ba ya ta kuka, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni. Yayin da kuma Allah ya baka, Allah ya baka, sannan kuma ka zo kana faɗa da Allah, kai faɗa da Allah da arzikinka, kai faɗa da Allah da rufin asirinka, kai faɗa da Allah da damar da Ubangiji ya baka. Me kun ka raye gidanka da addini, ka raye gidanka da son Allah, ka raye gidanka da son manzon Allah, ka raya rayuwarka da biyayya ga Allah, ka nemi albarka a wajen Allah, ka nemi albarka a wajen bayin Allah. Sai ka wayi gari baka da aiki sai faɗa da Allah. Ina Fir'auna idan mulki kake ji da shi? Ina Karuna idan dukiya kake da shi, kake ji da ita? Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Qur'ani ya ce wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ya kai Karuna, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka ji Qur'ani mala, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghi al-fasada fil ard, kada kai barna a bayan ƙasa saboda Allah ya baka arziki. Wannan mai kuɗi ne ake magana da shi Karuna. Je ka karanta Qur'anin ka idan ka manta. Wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ka san me Karuna yace? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Da Karuna ya sha ɗagawa saboda ya sha kuɗi, ya sha dukiya, sai ce ai wannan ilimi na ne ya bani. A zo ai mun magana Allah, wayo na ne ya bani. Lokacin da nake samun kuɗi, lokacin da na tara, kuna ina? Za a zo a dame mu da wa'azi a ce mana mu bi Allah. Kar ka bi, ka zauna kar ka bi Allah. Waye asara? In ka shiga wuta Allah ya kona ka, waye asara? Har an ce wai ka bi Allah, wai kana cewa wai an takura ma an ce ka bi Allah? Ana neman ka, ana kiran ka ka shiga wuta, kana so sai ka ƙone dole. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce yanzu Karuna bai sani ba, awalam bai sani ba cewa anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa. Allah ya halakar da kafin zuwan Karuna karnoni karnoni waɗanda sun fi shi dukiya, sun fi shi tara arziki. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya nitsar da Haruna a cikin ƙasa, ya dulmuyar da shi, babu kuma wanda isa ya taimaka masa, ba wanda isa ya agaza masa. Don haka wadata kada ta sa mutum ya zo ya manta da Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ya koyan uwana, daga ƙarshe ku sani cewa duk yanda mutum ya yi sakaci da ƙaramin zunubi, wallahi sai ya zamanto masa babba. Kuma ku sani ƙaramin zunubi shine ke lalata lada na babban aiki. Abinda nake so in rufe mana da shi, wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, Allah yake cewa mun ji manzo Allah yake cewa, Abu Huraira yake cewa mun buɗe Khaibar, mun je mun buɗe Khaibar da yaƙi. Falam naktanim dhahaban wala fidda, ba mu samu ganimar zinari ko azurfa ba. Abinda muka ganimta, muka samu ganima shine shanu Da kuma raƙuma da kaya da sauran abubuwa. Muka juya tare da manzon Allah sallama har zuwa Wadil Qura. Akwai wani bawa da ake ce da shi wato Mid'am, bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wani ne ya ba wa manzon Allah, ana ce da shi Ahdu Bani Ad-Dibab, ma'ana shi ne ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bawa mai suna Mid'am. Yace shi wannan Mid'am bawa ne na Annabi, yana taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana gashi nan ya tsaya yana gyara sirdin dabbar da Annabi zai hau a lokacin yaƙin Khaibar, sai ga wani ya harbo kibiya daga cikin kafirai, kawai sai ya samu wannan bawa Mid'am sai ya kashe shi. Mutane suka ce hani Allahu shahada, kai wannan bawan Allah ya yi shahada, ya dace, ya yi shahada, ya dace. Bawan Annabi ne, yana gyara dabbar Annabi, yana kula da al'amuran gidan Annabi, shi kan ya muri gashi ya mutu ya yi shahada, an kashe shi a wajen yaƙi. Manzo Allah ce bal wallazi nafsi biyadihi, bari dai na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, inna shamlata allati asabaha yawm Khaybar, riga da ya ɗauka a cikin ganima min al-maghnabi ranar yaƙin Khaybar, akwai wata riga da lam tusibha al-maqasimu, ba a yi rabo ba, ba a raba ba, ya je ya lallaba ya ɗauke. Ina so ka lura da wani abu. Wannan fa bawa ne a gidan Annabi yake, mai kula da dabbobin manzon Allah sallallahu alaihi, mai kula da kaza, mai yi wa Annabi hidima, amma ya lallaba a cikin kayan ganima ba a raba ba, ya ware nasa, ya ɗauka, ya ɓoye, ya yi amfani da shi. Manzo Allah ya ce la tashtailu alaihi nara, ga ta nan tana bunka masa wuta a cikin kabarinsa. Ina maganar dan gidan Annabi ne, ina maganar a gidan manzo Allah yake hidima, ina maganar dabbar manzo Allah yake kulawa. Abu ɗaya da ya ɗauka, subhanallahi alazim, ya zama dalilin da zai sa ya shiga cikin wuta. Sai ga wani ya zo da ya ji wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo da igiyar takalmi. Ya ce ya Rasulullah, ga tana dawo da ita, igiyar takalmi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Ya ce wannan haka na ɗauka manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, shirakun au shirakani min narin, igiyar takalmi ɗaya ko igiyar takalmi guda biyu na wuta ce ka ɗauka. Da ka riƙe igiyar takalmin nan guda ɗaya, wallahi sai ka shiga wuta saboda dalilin wannan igiyar takalmi da ka ɗauka. Wannan hadisin a kansa za mu dakata. Yana nuna mana haɗarin waɗanda Allah i ba su dama akan dukiyar al'umma suke rubda ciki akan ta, ɓarayin gwamnati, ɓarayin arzikin mutane. Duk wanda ya ɗauki kwabon wani, ya Rabbi ya Allah, ka raba mu da mutuwa da cin hakkin wani. Allah ya Allah, ka cire mana kwaɗayin kuɗin wani, dukiyar wani, arzikin wani, hakkin wani. Ya Ubangiji, kar ka jarrabe mu da cin kuɗin wani, kar ka jarrabe mu da sha'awar hakkin wani. Ya Allah, duk mutumin da ya samu wata dama ya ɗauki arziki ko dukiya ko kuɗin wani ya riƙe ya yi amfani da shi ba tare da izininsa ba, wallahi sai ya ɗauki wannan abun a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa bihadhal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.